Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke kawo muku daga Ruwan Zuma TV mai suna Kowa da Gwaninsa, wanda ni Nura na Kowa nake jagoranta tare da ragowar wakilan wannan tasha mai albarka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, shirin Kowa da Gwaninsa yana kawo muku hira ne tare da mashahuran mawaka waɗanda sun yi shura a fannoni daban-daban na harkar waƙa, waɗanda kuma dalilin waƙa ya sa al'umma sun san su a gurare daban-daban a garuruwa da jihohi da ma ƙasashe daban-daban. Muke ɗauko su ɗaya bayan ɗaya domin mu tattauna da su a cikin wannan zaure, mu yi tattaki mu je mu same su a studiyon su domin ku gansu, ku ga yadda suke gudanar da ayyukansu. Wannan shiri a wannan rana, ko in ce wannan gida ta Ruwan Zuma TV, ƙarƙashin wannan shiri mai suna Kowa da Gwaninsa, ya kawo ziyara zuwa studiyon Habib Darakta. Wannan mawaƙi mawaƙi ne wanda ya sha gwagwarmaya kuma an ɗau tsawon lokaci, shekaru da dama, ana fafutuka akan harkar sana'ar waƙa har ma aka tsaya da ƙafafu. An yi abubuwa da dama, an yi waƙoƙi bila adadin, ba zan iya cewa ga adadin waƙoƙin da aka yi ba. An yi na faɗakarwa, an yi na wa'azantarwa, an yi waƙa ta siyasa, an yi waƙa ta soyayya, haka nan an yi waƙa ta rayuwa ko in ce ta ƙasa. Za dai ku ji komai a bakin wannan mawaƙi wanda muke tare da shi, wato Habib Darakta. Habib Darakta, assalamu alaikum a karo na biyu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na yi gabatarwa kuma na faɗi abubuwa da dama, amma akwai abu ɗaya ma da na manta wanda kafin dai sannan zan so a ce kai ma ka gaisa da masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan dai a wannan lokaci na san masoya wannan tasha mai albarka Ruwan Zuma TV, kuma masoya wannan shiri na wato Kowa da Gwaninsa, da kuma masoya Habib Darakta da aikace-aikacensa suna tare da mu, kuma za su bibiye mu sannan a hankali har su ga yadda za mu karkare wannan shiri. Habib Darakta, akwai abin da na manta ban faɗa ba a cikin gabatarwa da na yi. Ina ga za mu soma da shi. Na je an ce baya ga fannin waƙa, kafin waƙa ma an taɓa abubuwa da dama. Kamar misali, an ce kai ƙwaro ne ko in ce ƙwararre ne a fannin ta maula. An ce ka taɓa a harkar wasan ƙwallon ƙafa, kuma an ɗan ja lokaci ana yi. An yi masoya ma wannan fannin, sai gashi kuma Allah ya kawo ka sana'ar waƙa, nan ma ɗin aka sake tara masoya. Ya gaskiyar wannan lamari yake?
Eh, gaskiya haka ne. An yi bal gaskiya, an yi ta maula sosai kamar ba gobe, kamar ba za a daina ba gaskiya.
An yi iri-iri.
An yi bal iri-iri gaskiya.
Ko don haka ne yasa na ji ɗaya daga cikin waƙoƙinka akwai waƙa da aka yi na bal ɗin ƙauna.
Bal ɗin soyayya.
Bal ɗin soyayya, ƙwarai da gaske.
Ai to tunowa aka yi ai da irin gwagwarmayar da aka sha a irin bal ɗin. Dan ni gaskiya na sha wahala a bal. Dan zan iya cewa karaya ta biyu a bal wallahi. Sau biyu ina karyewa a bal.
Subhanallah.
An sha wahala gaskiya a bal daidai gwargwado.
Kuma a wannan fanni an ɗan yi nasarori na zira ƙwallaye da kuma zuwa gurare?
Maganar zira ƙwallaye ai ba ma a magana. Ni da sai da ta kai ta kama, gaskiyar magana zan iya ce maka akwai lokacin da sai ka ga an zo ana ɗaukan irin hayar ka ɗin nan ma a ce ana so ka je ka buga can, ka buga can, ka buga can.
Ko dai kai irin waɗannan da ake cewa masu ci biyu ne, za ka ga idan za a yi wasa sai a je akwai unguwar da za a je a ce akwai wane ƙwaro ne, in dai an sa shi sai ya ci biyu.
Yawwa. To an dai taɓa gaskiya irin wannan, kaga mutum ya zo an ce masa so muke yi mu ɗauke ka sojan haya. Unguwar ku ce ba, amma wasu unguwar za su iya zuwa su ɗauke ka sojan haya. A biya ka, ka je kuma ka ci unguwar ku.
To madalla, kun ɗan ji wannan. To baya ga wannan an ɗan yi wasu abubuwan kamar na nishaɗi misali kafin sana'ar waƙa?
Kamar na nishaɗi.
Wani za ka ga yana da ra'ayi watakila baya ga ƙwallon ƙafa a ce ba mamaki shi yana sha'awar ya gan shi yana harkar sunuka ko harkar table tennis da sauransu.
Gaskiya na yi snooker ita ma gaskiya. Na yi harkar wannan wasa. Amma asali gaskiya kusan ni da ƙuruciya ta dama ko in ce da tasowa ta ma ai ni ba wai yawanci wasa ne ba. Domin gaskiya ni harkar ƙungiya ne, irin cadet haka, ƙungiya a sa uniform a sa ɗamara.
Wato abin da ake kira paramilitary.
Yawwa, eh, paramilitary voluntary organization ba. Yawwa, eh, to na yi wannan gaskiya. Dan na daɗe a wannan harkar sosai da sosai. Dan da dama ma wasu suna tunanin zan ci abinci da ɗamara, zan je aikin soja ko wani makamancin haka gaskiya shi ne.
Masu kallon mu, kun dai ji a Habib Darakta an yi harkar ɗamara, ashe ma ofisa ne ban sani ba kafin da yanzu a zama mawaƙi. To Habib Darakta, mu dawo fannin sana'ar waƙa. Sana'ar waƙa an ɗau lokaci tun kana sana'ar waƙa tun daga cikin gida har ka fito waje, har aka samu shago ko in ce ofis, aka tun yana ɗan tatata har ya zama gagarumin masana'anta kamar wannan. Tunda yanzu ba za a ce iya studio ba ne, masana'anta ce na harkar waƙoƙi har ma da fina-finai. Ya sunan wannan masana'anta?
To sunana dai na sa mata gaskiya HBB Multimedia.
Ɗorayi.
HBB Multimedia.
Eh.
Me da me ake a cikin wannan masana'anta?
Kai, abubuwan da ake a masana'antar na suna da yawa gaskiya. Kaga ana kiɗa, ana waƙa, ana fim, ana bidiyo, ana ɗaurin, ana irin misali kamar irin bidiyo coverage ɗin haka na ɗaurin aure, ana hotuna, duk dai gashi nan.
Misali idan mutum zai yana buƙatar shagalin bikinsa a zuwa ɗaukar mar hotuna da kuma wato bidiyo da sauransu.
Kai, har ma da DJ, har ma da irin DJ ɗin haka da sauransu.
Ana yi.
Da ana yi.
Na'am. Idan mutum yana da buƙata ya neme ku.
In mutum yana da buƙata ya neme mu.
Na ji ka ce HBB Multimedia Ɗorayi.
Eh,
A Ɗorayi kenan ofishin nan yake a ina?
A Ɗorayi, gidan da Kariba.
Na'am.
Shago na 5 da 6. Nan ne shago, nan ne ofis ɗin gaskiya da muke.
Na'am.
HBB Multimedia Ɗorayi ba.
Na'am.
Ɗorayi gidan da Kari.
Gidan da Kare. To madalla, muna godiya. To tun da aka fara wannan sana'a har zuwa a lokacin da aka tsaya da ƙafafu, an yi waƙoƙi suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda wataƙila za ka iya wato kirayo mana sunayensu daga cikin waƙoƙin da kana ganin suna daga cikin waɗanda suka fara kawo maka ɗaukaka ko kuma soyuwa a cikin zukatan mutane?
Audio kenan ko bidiyo misali?
Eh to, ka san idan aka ce bidiyo ko a wannan zamanin muka fara ganin kuma kun fara kwaikwaita waƙoƙi na bidiyo da ake na kallo kenan. To na saurare na ji da aka soma da su tun a daure.
Eh, gaskiya akwai wata waƙa ta ba zan manta da ita ba gaskiya. Ta ɗan bani gudunmawar motsi gaskiya.
Na'am.
Ta soyayya ce haka, ta ɗan motsa sosai don ma yi bidiyon ta kwata-kwata. Dan a lokacin da aka yi bidiyon, aka yi waƙar gaskiya ta yi abin da ake, ta yi ko in ce abin da ba a tunani ba. Kuma waƙar kamar budurwa ta na yi wa ita.
Na'am.
Shi ne.
Wace ya sunanta?
Sunanta Khadija 'yar makaranta. Dan waƙar nan ba na mantawa, shi kansa wanda muka yi waƙar da shi Billy O, in dai mun je kamar gurin taro haka ko wani abu, sai ya dinga cewa in dai za a kira ni, in shi ne MC ɗin fa, in za a kira ni to kafin ma ya kira ni wani lokacin sai ya je ya ba da waƙa. Sai ya dinga cewa 'yar makaranta za a sa saboda shi ma yana cikin waƙar.
'Yar makaranta za a sa. Na'am. To madalla, masu sauraron mu, kun dai ji Habibu Darakta shine mawaƙin Khadija 'yar makaranta.
To gaskiya.
Ko za ka iya rera mana ko da amshin wannan waƙa ce ko kuma ɗaya daga cikin baitocin waƙar?
Sai dai ma amshinta.
Na'am.
Tana da dogayen ɗan waye.
Na'am.
Cewa ake yi: Khadija 'yar makaranta, sanki ya bi jikina, ba ni so na aje shi 'yan mata.
To ina ga waɗanda suka san wannan waƙa ko in ce suka san Habibu Darakta yanzu an tuno musu da wannan waƙar.
Eh.
Saboda haka za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri mai suna Kowa da Gwaninsa wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka Ruwan Zuma TV tare da ni Nura na Kowa. Habibu Darakta, ba an saba tambayoyi watakila mawaƙa ko in ce masu kallo ko saurare idan ana hira da mawaƙi za ka ji suna cewa a taƙaice ya yi waƙa kamar nawa, wanda tun da na sanar da cewar za mu yi wannan hira da kai an yi mana tambayoyi kamar haka cewar waƙoƙin sa sun kai guda nawa.
Gaskiya na ce ga adadin waƙoƙina na yi ƙarya. Kuma sannan zan roƙi wata alfarma guda ɗaya, kar a ce dan Allah ya ƙiyasta.
Na'am.
Saboda wannan ƙiyastawan ma da kake gani wasu sai ka ga wani iya tunanin cewa anya kuwa, anya kuwa wannan ba ƙarya yake ba. Zan faɗi wata magana guda ɗaya a game da irin wannan tambayar da kai mini.
Na'am. Na'am.
A gaskiya ni ma na taɓa tsintar kaina a irin wannan yanayin da mutane suke faɗa. Kamar an yi program da Sadi Sidi Sharifai, an tambaye shi an ce mashi waƙoƙinka nawa?
Na'am.
A lokacin ya ce shi bai san adadi ba. Aka yi, aka yi, aka dage sai ya faɗa, sai ya ce to aƙalla, aƙalla, aƙalla waƙoƙina sun kai 3,000. Ni da kankin kaina na ce kai, ka ji wata ƙarya. Wanda ai ƙarya ne. To gaskiyar magana da na zo na tsinci kaina a harkar studio, na ga ina da studio na na kaina.
Eh.
Sai na ga ashe ma 3,000 ma nawa ce.
Madalla.
Kaga kenan ma za ta iya yiwuwa ma yayi waƙa sama da 3,000. Shi dai ya faɗa aƙalla kenan. Saboda in dai kana da kayan aiki kawai ji za ka yi, kawai da waƙa ta zo maka kawai kana yi. Shi ne.
A lokacin da ka fara wannan harka ba mamaki wataƙila kafin ka zauna ka tabbatar da ka ciri waƙa guda ɗaya, kakan zauna ka rubuta ka soke, ka rubuta ka soke. A wannan zamanin ana ɗan yin irin hakan ko an wuce wannan zamanin?
Gaskiya rabon dai da na ce na ɗau biro na rubuta waƙa dai gaskiya an jima gaskiya.
An jima.
Eh gaskiya da dai an yi gaskiya. Da dai an ɗau biro da takarda a rubuta waƙa haka amma yanzu jin sa muke yi kamar wani wahala ne. Tunda Allah ya mallaka maka kayan, in ka ji abin da ka ji ƙwaƙwalwarka ta kawo maka, za ka iya ɗaukan wayarka ka yi recording ko Kuma za ka iya zuwa ka buɗe kwamfuta ka ɗan faɗi abun ka ajiye, gobe in wani ya zo ma ka ƙara, jibi ma wani ya zo, haka har a halicci waƙa.
To a wannan zamani an zo akan yi waƙoƙi waɗanda ake kira na bidiyo, wato na kallo. Su ma ka yi su da dama daga cikin waƙoƙinka?
Gaskiya na yi bidiyo da dama, dan aƙalla yanzu na yi bidiyo ya kai 15. Na yi bidiyon waƙoƙi.
Daga cikinsu ka yi wa wasu daga cikin tsofaffin waƙoƙinka wanda al'umma suka san su sosai?
A'a, gaskiya ban yi ba. Ban yi ba saboda ka san komai tafiya yake da zamani. In ka ɗauko waƙoƙin da kai a baya ka ce kamar su za ka mayar wa da bidiyo, to za ka tarar da sound ɗinsu ya canja. Saboda zamani kullum ka tsaya wucewa ake.
Technology na ƙaruwa. Za ka iya kama mana sunayen wasu daga cikin waƙoƙinka da su ma sun yi shura a da? Ni na san na saba bibiyar wasu daga cikin harkokin waƙoƙinka, akwai irin su Baya ga 'Yar Makaranta, akwai irin su 'Yar Fulani, akwai irin su
Su Haɗuwar Mutunci.
Na'am, Haɗuwar Mutunci.
Su Gangar Mata. Duk wasu sun ɗan san su su ma gaskiya.
Na'am. Na'am, waɗannan na san su ma ana bibiyar su kuma ana watakila wata unguwar ma an kauce sai ka ji ana ji a cikin unguwa ko to tunda mun zo ga wannan, ya kake ji idan watakila ka shiga wata unguwar ka ji ba a san ka ba amma ka ji waƙar ka na tashi?
Abu na farko mamaki nake. Mamaki nake kuma sai in ji daɗi. Domin na ji ana jin waƙata nakan ji daɗi. Amma kuma in na ji ana yi sai na kalli gurin haka. In bidiyo ne wani sa'in ma dai haka kawai in ka kalla, tunda ba lallai mutum yana kallo ya gane cewa wai wannan bane ba. Kawai da yawanci in alaƙa ta haɗa a gaisa a gaisa. In wani ya gane ka, ya gane ka, in bai gane ka ba kuma a tafi a haka. Amma gaskiya duk lokacin da ka tsinci wata unguwa ana jin waƙar ka, gaskiya abu na farko da mutum yake fara tsintar kansa a ciki shine nishaɗi, gaskiya zai ji daɗi. Yauwa, shine gaskiya.
Ka taɓa samun kira watakila daga gurin wasu ko kuma a yau tattaki a zo a nuna maka farin cikin da aka yi da aikinka?
Gaskiya na sha samu ba adadi gaskiya. A ce an kira a waya fatan alkhairi, in dai kiran waya ne ma misali a ce fatan alkhairi ake akan waƙoƙin ku. Gaskiya a rana muna samun kira sosai. Sannan kuma haka kurin wani sa'in kana zaune cikin wurin aikinka sai ga mutum ya zo. Mun gaisa, a ce wucewa ya zo zai yi ko kuma menene da sauransu. Wani ma tattaki kawai ya zo gurinka don ku gaisa ku yi hoto ku tafi. Wasu ma ba daga gari ba. Wasu ma daga nesa za su taso su zo.
Wannan kiraye-kirayen wani lokaci akan ce yakan gundure ku. Don haka ake muku kallo kamar kuna wulaƙanta masoyanku wani lokaci. Me za ka ce akan wannan?
Abin da zan ce akan haka gaskiya ne, wani lokacin kiran waya yana gundura.
Habib Director, kiran waya yana gundura, to shine zai sa a ce kuna wulaƙanta masoyanku ko kuma masu bibiyar ku?
Ka gane, gaskiya ba haka bane ba. Abin da yake faruwa shine mutum yana so zai ma magana a waya. Kiran ka yake so zai yi, ko ku gaisa, ko wani wata buƙatar tasa ko wata tambaya zai maka. Kamata ya ce ya sa kati a waya ya kira ka. Ba wai yanzu mutum ba yana so za ku yi magana da shi, aƙalla ya ma flashing 100 ko 30, zir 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 ta jin flashing na ta shigowa. Ya za ka ji? Sai ka ji haushi.
Dole wannan da
Wasu kuma magana ta domin Allah shine idan ka kira mutum ka ce salamu alaikum, wane ne? Eh, wane ne, ya aiki, lafiya lau. Sai ban maka wasa ba sai ya ce ga wani, ga wani, sai ka ji ana ta ba wa mutane ana kai kuma misali aiki kake yi. Hakan kaga zai jawa aikinka kamar wani naƙasu akan abin da kake yi.
Idan kuma baka ɗaga ba a ce kana wulaƙanci.
Idan ko baka ɗaga ba a ce kana wulaƙanci. In kuma ka ɗaga ba za a kai saƙo direct a gaya ma ba. Kai ƙarshe ma in gaya ma wani sa'in ma in wani ya kira ka, wai tambaye ka yake kai ɗin waye, ya fa san waye ɗau namba ya kira. Wannan abin shi ya fi kowa shi ya fi ɓata kowa rai.
Ashe kenan ya kamata.
Kai ɗin waye kai? Kai ƙarshe ma baka sai ka ji an duka ma zagi.
To masu bibiyar mu, ya kamata ce dai duk masoyin wani mawaƙi ko wani wanda ya shahara akan wani abu ya dinga yi masa uzuri. Saboda uzuri ta yiwu yana bakin aiki, an kira shi an dakatar mai da aiki, ya guji kar ya ƙi ɗagawa a ce ya yi wulaƙanci, ya ɗaga amma ana cinye mar lokaci. Kuna gani ba wai wulaƙanci ba ne, su ma suna da abin yi a gabansu ne da yawa. Da fatan Allah ne ya sa ana fahimtar kuma Allah ya sa mu dace. Habib Director, ya kamata mu ɗan saurari waƙa da ɗaya daga cikin waɗanda ka yi wa bidiyo a wannan zamani, tun daga shi nan na ga a nan ma na ga hoto a screen ɗin plasma ka an rubuta Best of Ummi ko Maryam. Shi ma dai wannan waƙa ce ta bidiyo ko album ce?
Wannan album ne ma, Best of Ummi ko Maryam.
Waƙoƙi ne a ciki kenan.
Waƙoƙi ne a cikinsa da yawa.
Na'am, suna da yawa.
Eh, sunan kundin ne kawai Ummi ko Maryam.
To yanzu ɗaya daga cikinsu za mu saurara?
Ko ita kanta ma Ummi ko Maryam sai ka saurare ta.
Ko ka ganta tunda an yi bidiyon da.
To madalla, muna godiya.
Yawwa, sai ka ganta ma. Ummi ko Maryam, Ummi ko Maryam.
Ka san ni ce zaɓi, kai ne madarar ruhina. Kai ne zaɓina, kai nake so.
Na yi hagun na yi dama, cikin kowa ce zaɓina. Ummi tana ƙaunata, Maryama ta so ni sanda ba za na yi misalta.
Shi hali zani, suna a cikin zani. Na ki wanne ne, ina wasu nan Maryam. Sai ki sake azanci, ƙasar gani zan ci. Zan cire ka a kunci, ka sa a ranka Maryam. Ba zan bar ka ba, sam sam sam. Duk abu mai kyau baya buƙatar yin talla. Sai ka da kimar da ke maka bulala. Ki ya ja jiki, ko ki sha jiki, Ummi suna mai daɗi. Za na kai ka cikin lambun da ba a kai ka ba. Hayya, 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 hayya.
A
waje mai kyau, ashe da ba a ganin shara. Maryama nai nisa, nisan da sai dai kin ga kora. Fara da jini da wuta, na sauka na ƙaunata. Alƙawarin da na furta, ba za na ƙi ka ba in kai ma baka ƙi.
Hagun na yi dama, cikin kowa ce zaɓina.
To, Habibu Darakta, yana da kyau, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan dai za ku yi mana afuwa, na katse shi an dakatar da wannan waƙa. Habibu Darakta, tun da dai shiri muke yi, wannan shiri na Kowa da Gwaninsa a cikin wannan tasha tamu, tashar Ruwan Zuma TV. Gashi an ba wa masu kallon mu dama sun ɗan saurari wannan waƙa kuma sun kalla. Idan mutum yana so ya ga cikakkiyar wannan waƙa, a ina zai kalli wannan waƙa?
To, muna da shafin YouTube ɗinmu guda biyu da muke amfani da duk wasu aikace-aikacen mu muna sawa. Akwai mai sunan kamfanin nan ma da HBB Multimedia.
Na'am.
Shi ma shafi ne mai zaman kansa, duk abin da ya shafi aikace-aikacen wurin nan mukan ɗora. Sunan channel ɗin, YouTube channel ɗin sunansa HBB Multimedia ɗin. Ko kuma kai tsaye in ma ka rubuta Habib Director, insha Allah duk wani aikace-aikace ne wanda dai ni ne za su fito a YouTube channel ba.
A YouTube
Ko da baka bi shafin ba, in dai ka je ka rubuta sunan Habib Director, duk wani abu da ya shafi aikinsa.
A wannan zamani kowa da irin tsarin yadda yake rubutun sunansa. Kamar za ka ga misali mutum ne zai rubuta Nura, sai ya rubuta harafin N da double O da R da A, maimakon NURA. Ya kake rubuta naka sunan, saboda kar mutum ya rubuta ba daidai ba ya ga wani abin daban?
Ka kamar da kai bayani, ai kai za mu ɗauka da Turanci aka rubuta Nura. To ni ma hakan ne yake kasancewa. In ka rubuta misali kamar da Turanci za ka sa.
Na'am.
Double E nake amfani da ita, Habib, in dai za ka faɗa Habib Director.
To, wato HABEE da B.
Shi ne Ba? Eh, shi Sai Director, haka yake.
Sai Director. To madalla Director, mu je ga wani abin daban, tunda an ce ba iya sana'ar waƙa kawai ake a wannan masana'anta ba. Kuma ka ce dukkanin aikace-aikacen ku ana gani a wannan a shafukan nan da ka ambata na HBB Multimedia, da kuma idan an rubuta Habib Director kai tsaye za ga aikace-aikacen.
Insha Allah.
Banda waƙoƙi sai me kuma za a iya gani a wannan shafi?
Sai fina-finan da muke yi, misali kaga kamar yanzu muna kan wani series film ɗinmu mai suna Rayuwar Ɗalibai. To shi ma akwai shi a cikin wannan shafin. Kai tsaye shi ma in ka rubuta Rayuwar Ɗalibai, ko ya kai ka cikin shafin ko kuma ya kai ka direct kan ainihin shirye-shiryen namu da muke amfani da shi. A taƙaice dai sunan wani channel ɗin namu shi ma wanda ƙarƙashin wannan kamfanin yake, shi ma sunan shi Rayuwar Ɗalibai. Shi ma muna yin duk wani abu wanda ya shafi fim.
Rayuwar Ɗalibai.
Shi wancan na HBB Multimedia da duk abin da ya shafi waƙa na waƙe-waƙe haka da sauransu shi muke sawa a ciki. Shi kuma wancan abin da ya shafi fim haka.
Wannan fim ɗin mai nisan zango da kace series na Rayuwar Ɗalibai, menene jigon shirin?
A jigo rayuwa ce kawai akan irin makaranta haka dai, akan zamantakewar malamai da ɗalibai da sauran kuma irin kamar misali tirsasawa. Kamar malami ya sa ɗaliba a gaba ya tirsasa mata akan sai sun yi soyayya ko wani abu haka da sauransu. To akan irin waɗannan abubuwan yake tafiya, ko kuma malaman makaranta kaga su da kankin kansu sun sa ɗaliban a cikin wani komi dai haka. Yawwa, to duk yawanci a haka fim ɗin Rayuwar Ɗalibai yake tafiya. Kaga malami na son ɗaliba, malama na son ɗalibi, gashi nan dai da sauransu, wanda daga ƙarshe za ta kacame ne abin ya zamanto rikici da za ta mai da mutane har cikin gida a rayuwa kuma ta zo ta zamanto sai a hankali. Shi sa muka mai da abin Rayuwar Ɗalibai. Kaga su sun ba karatun ba, ba ga waye, gashi nan dai da sauransu. Yawwa, to shi ne.
To madalla, sannan ku da bibiyar mu a cikin wannan shiri na Kowa da Gwaninsa. Bakon namu a wannan shiri na wannan rana shine Habib Darakta, mawaƙi kuma mashiryin fina-finai, kuma kun dai ji an ce darakta kuma mai ba da umarni a harkokin a masana'anta na fina-finai kenan a wannan jihar tamu, garin Kano mai albarka. Habib Darakta, kafin mu je ga sauraron wata waƙar guda ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka yi wa bidiyo, domin na san watakila masu bibiyar mu za su so su ƙara kallon na kallo a maimakon na ji, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Za mu ɗan duba wani abu ɗaya wanda na san tun da na sanar cewar za mu yi hira da kai a ɗan turo min tambayar. Akwai wanda wata tambayar ma in na yi maka sai ka sha dariya ƙwarai da gaske. Akwai wanda ya ce min wai duk wani mawaƙi akan tambaye shi me ya fi son ci a rayuwa sai ya ce shinkafa da wake. Kai ma haka ne?
Ni ma shinkafa da wake na fi so.
Ba ba dai ka biya riba ba ne?
Da mai da salad da yaji. A ai gaskiya na faɗa, shinkafa da mai da yaji da salad. Ban samu ma da ɗan irin ɗan lemon tsamin nan a sama.
Kuma
Insha Allah.
shi ka fi so?
Na fi son da gaskiya.
To akwai wanda ya tambaya cewar wani irin kalar kaya ka fi son sawa?
Gaskiya ni na fi son sa yadi. Na fi son in sai yadi na in bayar a min design.
A maimakon shadda kenan.
A min design ɗin ɗinkin da zan iya zagayawa kaf.
Idan na fahimci tambayar, watakila launi yake nufi.
Ban ga irin shi ba. Ke wani irin launi?
Akwai shuɗi, akwai rawaya, akwai bulu, akwai fari, akwai kowane wanne kai ka fi so a kana mu'amala da shi?
Ai ni gaskiya ni kowane komai kala ta ce gaskiya. Kowane irin abu kala ta ce. Amma dai na fi son ja gaskiya.
Akwai wanda ya ce shi kawai duk kalar da bakar gizo zai bayar shi ya
Wato kaga kenan rawar kaloli kenan.
Kaloli kenan daban-daban yake so kuma yake sawa. To Habib Darakta, ya kamata mu ɗan saurari ɗaya daga cikin waƙoƙin, ko in ce mu kalla, tunda kallon mu ake kai tsaye. Wacce za ka saka mana yanzu kuma?
To bari mu sa Gidan Maza.
Gidan Maza.
Gidan Maza ba.
Kamar kurkuku kenan ba.
Gidan maza, gidan sojoji.
Gidan sojoji, au to. Ai sai in ji an ce gidan To.
Ai su ne mazan ai. Su ne mazan ai.
Na'am, akan me aka yi da ita ma?
Kan soji, ban ce maka na taɓa yin ɗamara ba. Na taɓa yin harkar ɗamara, na yi harkar cadet haka da sauransu.
Eh, kana da sha'awar hakan kenan. Na fahimta. Na fahimta.
To da na tafi na kasance a mawaƙi, ina yin waƙa, ina yin waƙa. Kawai sai can sai na tuno kuma rayuwar da aka yi a baya. Kawai sai na ɗauko abun kamar irin na yi aure ɗin nan a matsayina na mai mata. Na zama soja. Na ɗauko jaka zan fita daji. Shine nake irin na yi waƙar akan haka, zan tafi filin daga.
Za ka tafi filin daga kenan.
Shine ta kuma ta taho na ban kwana.
Za ka tafi aiki.
To kawai na ƙirƙira fa na yi ta akan haka.
Ya kamata mu kalle ta dai. A maimakon wannan labarin mu kalla kai tsaye muna ji.
Gaskiya. Gaskiya.
Tun da ka katse dama so nake ce ka rage saboda mu dan ɗora daga inda muka tsaya. Maraba lale da ku a cikin wannan shiri mai suna wato Kowa da Gwaninsa, tare da ni Nura na Kowa daga Ruwan Zuma TV, a tashar masoya, inda a wannan rana, kamar yadda na sanar da ku cewar wannan shiri zai dinga kawo muku hirarraki ne tare da mashahuran mawaka da kuma waɗanda watakila sun yi shura akan wani abu daban. Don haka ba muka lakabci wannan shiri da suna Kowa da Gwaninsa. Watakila wata rana mu ɗauko wani mai kutubu ko mai sambada ko mai sambaɗe baɗe, kaga dai an ce wani yana da wannan ra'ayi.
Kowa da gwaninsa.
To ƙwarai da gaske muna godiya ƙwarai da gaske. Habib Darakta, mu je ga batu na gaba. Habib Darakta, a wannan sana'a ta harkar waƙa an samu kyaututtuka daga wurare daban-daban?
Alhamdulillah, an samu
Abin da ake kira awards haka?
Eh, an samu kyaututtuka da dama gaskiya. Wasu ma a gari, wasu ma ba a gari ba. Duba da dai yanayin za ka dinga ganin wasu gasu na an liƙa su ana an su ka gani. Wannan ma ba a Kano ba ne ba, Kaduna da sauransu. To gaskiya mun ɗan sassamu lambar yabo da ɗan daddama gaskiya.
Na'am. To sanadiyar waƙa an fita an bar Kano an je wasu garuruwan an yi wasa?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. An fita gaskiya an bar gari.
Na'am, kuma ya abin yake, ana samun nishaɗantuwa a inda aka je?
Eh, gaskiyar magana mafi akasari ma za a iya cewa idan ka bar gida ma sai ka je ka sha, a nan za ka fi shan mamaki ma, domin ka je waje sai ga mutane ma kamar ma sun fi na cikin gidan ɗaukin ka, ko kamar sun fi na cikin gidan sauraron ka. Tunda ka san an ce Kano ta Dabo, ko ba gaskiya ba? Yawwa, yawanci yawan mu da kuma waye waye ɗin mu shine zai ga kamar ma baka, kamar layi baya, kamar baka motsa, amma kuma in ka fita daidai gwargwado sai ga shi kai ma dai ana jin waƙoƙin ka haka sai kuma abin ya burge kai baka nishaɗi.
Daga cikin waƙoƙin da, afuwan, ba waƙoƙi ba, tambayoyin da masu bibiyar mu suka turo mana, akwai wanda yake cewa yaya alaƙar ka take da raguwar mawaƙa, musamman waɗanda kuke kusan rukuni ɗaya?
Kamar yaya rukuni ɗaya?
Kamar misali waɗanda kuke kusan, kasan akwai matasan mawaƙa, akwai 'yan tsakiya, akwai kuma manyan mawaƙa.
Sai alaƙar take tsakaninmu da mawaƙa mutunci, kamar iyayen gida. Alaƙar take tsakaninmu da su iyayen gida, girmama su, an haɗu a ba su girman su. Alaƙar take tsakaninmu da sa'anninmu, kanmu a haɗe yake, duk abin da ya shafi ci gaban wannan za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi, abin da ya shafi ci gaban wannan za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi. Alaƙar mu da ƙananan mawaƙa wanda ba za mu iya cewa, ko in ce alaƙar mu da mawaƙan da suke tasowa wanda za mu iya cewa alhamdulillah daidai gwargwado ba su kawo gurinmu ba. In dai sun zo sun kawo mana kukansu daidai gwargwado, mukan iya bakacin ƙoƙarin ganin mun share musu hawayensu daidai gwargwado, shine gaskiya.
A ƙarƙashin wannan masana'anta, Habib Darakta, akwai yara waɗanda suke kama maka aiki? Dole na yi ɗazu na ji kayi batun harkar DJ akan fita.
Eh, sosai. Kamar misali wanda suke kama mu aiki kamar ya misali?
Wataƙila tunda sana'a ake ba iya waƙa zalla ba, akwai harkar fina-finai, dole akwai masu tallafawa ta kowace ɓangare, kamar ɗaukar hoto, ɗaukar sauti, ba da haske da dai sauransu.
Sosai, sosai, sosai ma kuwa, saboda Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka da sauransu, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, ina da masu taimaka mana sosai da sosai. Ai mu wasu masana'antar gaba ɗayanta a haka take. Taimake ni ne in taimake ka, janyo wancan ya taimake ka, kai ma wata rana za ya ja ka ka taimake shi.
To tunda batu ake na sana'a, Habib Darakta, akan samu damar da akan yi wa wasu waƙa, ba mamaki idan mutum aure zai yi a yi mara waƙa na biki da sauransu?
Eh, ana yi sosai ma kuwa.
Amma yi da yawa?
Ana yi, ana kan yi ma. Cikin hukuncin.
Wace hanya ake bi a same ka idan mutum yana da buƙatar a yi mara waƙa na biki ko watakila ko walima ko wani abu daban?
To da dama dai wasu sukan bi mu a shafinmu na IG na Instagram. Wasu mukan aje lambobinmu a sama na akan IG ɗin, wasu kuma sai su je su yi mana DM. Su ce suna son mu yi magana da su ne akan kaza. Wasu kuma a cikin irin aikinmu, kamar irin wannan misali, za a ga kamar lambar waya. Wani in ya kira, yawwa, wani in ya kira sai ka ga yayi magana ta serious akan kaza ne yake tafe da shi, kuma sai ga an tsaya an yi magana ta fuskanta an daidaita.
Na gani a wannan bidiyon.
Dama mafi akasari yawanci wanda za ka ga suna kiran waya ɗin sai ga wani alkhairi ne, wani ma sana'a ce, wani ƙaruwa ma ya kawo maka, to shi kuma wannan daban. Mafi akasarin irin wayannan mutanen, zan gaya ma wata satar amsa. Mafi akasarin irin wayannan mutanen da za su kira ka da ƙaruwa, wallahi sun fi kiran mutum da daddare da sassafe. Dan ba na manta akwai lokacin da in dai na ɗaga waya da asuba, in dai na ɗaga waya da asuba, to gaskiyar magana zai yi wuya ka ga wannan business ɗin bai tabbata ba, kuma babban mutum ne. Da An idar da sallar asuba wani lokacin haka, irin gari ya ɗan fara ta wani, sai ka ji waya mutum iya kana ɗaga, sai ka ji mutum ne kamili sai yi magana da kai ta fuskanta, sai ka ji ya ce ƙarfe kaza, sai ku tsaye da lokaci. Kai kuma da kanka ma za ka sai wani lokaci saboda maganganun da ya maka ka ji daɗin su, sai ga abu ya tabbata.
Ko za ka iya gaya mana irin kalolin waƙoƙin da kake yi, tunda batu ake na sana'a, waɗanda mutane suka kawo su biya a yi musu?
Gaskiya nakan yi waƙoƙin biki, suna, sarauta haka. Yau gaskiya na ma fi ƙarfi ma misali akan waƙoƙin biki, tunda sun fi yawan zuwa, sai kuma kandi. Suna da dan akwai shekarar da ina tunanin kamar 2010 sai da na daina waƙa kowace waƙa sai waƙar kandi gaskiya. Dan 2010 Kwarai da gaske, dan ba na manta akwai makarantar da ta yi shura a garin Kano ɗin nan, tana da ɗalibai sama da ɗalibai 2000.
Wato na 'yan makaranta kenan.
Amma da za a yi kandin makarantar nan, sai da principal ɗin ma ta kira ni, muka zauna da ita, ba kama suna dai muka yi percentage, ita ma ta ci nata, ni ma na ci nawa, amma
Habib Darakta, idan ban katse ka ba, ya kamata tunda dai ga yanayi na lokaci yana ɗan ja mana. Batu to ko kiɗan zaka fara zamba da yaƙin masu kallon mu, kun ji dama ya ce ai yana kiɗa, yana waƙa, yana kusan komai da komai.
To, bari mu kashe.
To amma dai to ya kama ai ka bullo da tambaya. Wasu daga cikin mawaƙa iya waƙa suka iya. Mutum yakan tsara waƙarsa kuma yana buƙatar wanda zai yi makaɗin zai yi kiɗa. Kenan idan an kawo gare ka, kakan yi hakan kenan?
Mukan taɓa gaskiya.
A taɓa a yi wa mutum kiɗa kuma ya zo ya rera waƙarsa.
Kwarai da gaske.
Ko ya karɓi kiɗan ya tafi.
Duk ma ana yi, mu ma in muka tashi mukan je mu ba wasu su yi mana. Eh, mu zo mu ɗora voice ɗin masu, duk mukan yi gaskiya.
Wato ko dama ka ce
Abin da ya taɓa ni taɓa
taɓa taɓa taɓa ne, kowa yakan mori kowa. A to madalla, ya kamata a ce mu je ga kusan, kafin dai mu je ga abu na kusan na ƙarshe, in tambaye ka akan tsakaninka da masoyanka masu bibiyar harkokinka, masu bibiyar shafukanka, masu kuma yau tattaki su same ka a yaba da al'amuranka wanda kuke hulɗa tare. Wani irin kira za ka yi gare su ko kuma ya kake jin su a zuciyarka?
So ga waɗanda suke bibiyan mu, suke kiran mu, su ne mana fatan alkhairi, musamman wanda za a ga in sun kira waya sai su yi ma addu'ar da Allah sai ka ji jikinka yayi daɗi, yayi sanyi. Ka ji kana wannan, gaskiya muna jin daɗi sosai da sosai wallahi, muna godiya. Kuma addu'ar da suke mana a kansu, a kanmu, muna fatan su ma Ubangiji Allah ya musu abin da suke ganin mu da shi, ko addu'o'in da suke mana da kuma fatan da suke mana, mu ma mune musu wannan fatan. Sannan wanda suke kiran mu su dinga zagin uwar mu, uban mu, ba
Akan samu haka ma?
Ba mu san me sosai.
To kuma kaga Dama ban ma tambayar ƙalubale ba, shi akwai ƙalubalen.
To, Suke ki zagin mu, ba abin da ya ba komai. Mun san dai Allah ya ce duk wanda ya zage ka ba karama ba, kansa ya zaga, ko ba gaskiya ba? To dan Allah dan Annabi dai a kiyaye dai, duk wanda ya zagi uwar wani ta sai zaga, ko ba gaskiya ba? Ni dai ban san mene maka ba a duniya ka ɗaga waya ka zage ni. In na kashe waya na ce ma ban ji haushi ba, kai ƙarya. Kuma in na ce na yafe maka, to mene maka?
Lallai dole abin da akwai baƙin ciki, babu daɗi gaskiya.
Ka ɗaga waya ka zage ni. Gaskiya yauwa. Yawa, masoyan mu muna fatan alkhairi, fatan kuma Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Sai kuma abu na biyun ƙarshe, kamar yadda na faɗa, wannan tasha ta mu ta Ruwan Zuma TV da kuma wannan shiri mai suna Kowa da Gwaninsa da ya kawo maka ziyara cikin wannan studio naka inda kake wani ko in ce masana'antarka da kake gudanar da harkokin fina-finai da kuma waƙoƙi. Wani kira za ka yi gare mu, domin muna tunanin wata rana watakila kai ne za ka gayyato mu, ba mu za mu zo gare ka ba?
Haka ne, wannan kira da zan wa wannan gida, wannan tasha gagaruma, da ta ci gaba da jajircewa da aiki tukuru akan irin wanda take yi din. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya ba da nasara, kuma Ubangiji Allah ya sa sanadinta ma wasu sai dai su kwaikwayi makamancin irin abubuwan da take. Ubangiji Allah ya kai ta inda bata yi tunani ba ma bata yi zato ba. Shi kansa jagoran shirin da yake ta shige nan faɗa nan gidan duk dan ya ga ya kawo mutane abubuwan da zai nishaɗantar da su, ya wa'azantar da su, ya kuma faɗakar da su. Ba mu da abin da za mu ce illa Ubangiji Allah ya saka mai da dubin alkhairi, domin mu ma wannan abin da aka zo aka yi, mu ma yi mana aka yi, yi wa kai ne, ko ba gaskiya ba? Tunda yanzu za a baka damar da za ka daɗa nuna wa masoyanka hanyar kai saƙo da wani abubuwa da sauransu. Babu abin da za mu ce da wannan gida sai dai fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya kai.
Ga nasarar da ba ma a tunanin samu.
Amin sun To, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu, za ku ci gaba da bibiyar ma wannan tasha. A mako mako za ku dinga kallon wannan shiri mai suna Kowa da Gwaninsa a wannan tasha mai albarka, Ruwan Zuma TV. Kada dai ku manta, taken mu shine tashar masoya, tare da ni Nura na Kowa. Akwai wakilanmu da dama a gurare daban-daban da suke kawo mana shirye-shirye iri daban-daban waɗanda kusan kullum za ku dinga kallon su idan kuna bibiya, kun je ma wannan tasha ta YouTube, kun danna mana ƙararrawa, kun yi mana subscribing, za ku dinga samun labarin ko kuma sanarwar irin abubuwan da muke kawo muku na yau da gobe. Habib Darakta, kafin mu je ga batu na ƙarshe, zan baka zaɓi ka saka mana ɗaya daga cikin waƙoƙin naka mu ɗan ƙara kallo ko mu saurara.
To shikenan, bari in sa mana Labari na Zuciya. A in aka ce Labari na Zuciya to fuska. A yi nishaɗin, tunda yanzu labarin zuciya ya kai sa.
To madalla, muna godiya.
Masha Allah.
Sai mu ji daɗin kallo kenan.
Labari na zuciya fuska, ni da na so ki karki manta da ni, zinariya.
Labari na zuciya fuska, wanda ya so ka kar ka manta da shi a duniya.
Sa'ar diyar Fulani mai kunya, mai katarin ganin ta yau bisa hanya. Na tambaya sunanta, ta ce Zinariya. Tunda kika yi na'am auren kina shirya, za na faɗa na zagaya duka nahiya. Wanda yake ki sanar da ni in so shi, ban so a kula ki.
Wannan dai ka ɗan rage mana, ba zan ce ka kashe ba. Ka rage mana wannan murya domin tunda ita ce za mu muke rufewa da ita. To shikenan ma yayi muku kurin kus. Na ce ya ɗan rage domin ku ci gaba da bibiyar mu. Darakta, Habib Darakta, kai ne baƙon mu na wannan mako. Insha Allah mako mai zuwa za a sake jin mu tare da wani sabon baƙo. Kafin mu rufe, watakila wani yanzu ya tare mu kuma zai so ya ji kafafen da zai iya sada zumunta da kai ko kuma ya bibiyi ayyukanka, watakila shafukanka na Facebook da dai sauransu.
To, zan ƙara faɗa shafukana na wanda nake social media da sauransu, kamar irin su Instagram, ina amfani da Real Habib Director da kuma Habib Director Ɗorayi. Yawwa, bayan wannan kuma sai Facebook. To, Facebook dai an kwamushe shi, amma akwai wani sabo da na buɗe wanda za ga an sa Real Habib Directors, dan sai an sa S ɗin nan. Yawwa, in ba haka ba kuma sai WhatsApp number da muke amfani da shi, ita ce wacce muke amfani da ita, 090 36 68 68 68. Ga ta nan ma a sama.
Ga ta nan a saman talabijin. To ai ba lallai wani ya hango ba. A 090
090 36 68 68 68, haka number take.
To madalla, muna godiya ƙwarai da shafukan da za a iya kallon aikace aikacen ku fa, kamar na YouTube ɗin.
To, a YouTube channel dai, kamar da na ƙara gaya maka, shine muna da Rayuwar Ɗalibai. Channel ne mai zaman kansa, sannan muna da channel mai suna HBB Multimedia Ɗorayi. Ko kuma kai tsaye mafi sauƙi yadda na gaya maka, mutum ya je rubuta Habib Director, insha Allah aiki 1000 Habib Director ko miliyan ma duk za su zo masa a jere, sai ya ɗauki wanda yake so ya gani sai ya shiga.
A lokacin farko da ka faɗa, ka bambance spelling ɗin sunan yadda ake rubuta su, harafin kenan.
Eh, kawai da Turanci za ka rubuta Habib, Habib Director, Habee sai B sai Director.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kurin kus mun zo ga ƙarshen wannan shiri na Kowa da Gwaninsa. A mako mai zuwa za ku iya sake jin mu da wani gwanin, idan mawaƙi ne ma ba mawaƙi ba ne, a ci gaba da bibiyar mu, za mu iya ci gaba da kawo muku shirye-shirye iri daban-daban. Kada dai ku manta, akwai shirye-shirye kamar irin su Labari Na, akwai shiri kuma wanda shi ma muka tanada domin nishaɗantar da ku wanda muka yi wa suna Ra'ayi Riga. Ta yi watakila a ranar da watakila kana waje sai dai ka ga mu kwatsam mun zo muna yin wannan shiri da kai, tunda wannan shiri yawo ake a ko'ina na jiyo ra'ayin mutane akan wani makasudi da muka fito da shi da yake da alaƙa da soyayya. Wannan tasha dai sunan shi Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Sunana Nura na Kowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna godiya.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Na gode sosai.